Biyo bayan ƙarar da ya shigar ga hukumar ICPC, shugaban rukunin kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya shigar da wata sabuwar ƙara a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, EFCC, akan tsohon babban daraktan hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya, Faruk Ahmad. Bayanan hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sashen yaɗa labarai na kamfanin Dangote ya fitar a ranar Juma'ar nan. A kwanakin baya, Dangote ya kai ƙara ga hukumar ICPC, inda ya zargi Faruk Ahmad da kashe kimanin dalar Amurka miliyan 5 wajen biyan kuɗin karatun 'ya'yansa a wata makarantar sakandare da ke ƙasar Switzerland. Jam'iyyar adawa ta ADC ta bayyana rashin gamsuwanta akan yadda gwamnati ke amfani da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hukumomin tsaro wajen farautar 'yan adawa a Najeriya. Jam'iyyar ta ce irin wannan mataki ba zai haifar da sahihin zaɓe mai cike da adalci a 2027 ba da kuma yi wa tsarin shari'a karan tsaye. Mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Malam Jafar Sani, ya bayyana haka a wata hira da ya da manema labarai a Kaduna. Jafar Sani ya ce jam'iyyar ADC ba ta goyon bayan cin hanci da rashawa ko aikata laifuka ta kowace hanya, sai dai ya jaddada cewa wajibi ne a bi tsarin shari'a yadda ya kamata wajen hukunta duk wanda aka samu da aikata laifi, ba tare da nuna ɓangaranci ko amfani da ƙarfin gwamnati wajen gallazawa 'yan adawa ba. Gwamnatin Birtaniya ta kammala shirye-shiryen dawowa gwamnatin Najeriya kuɗi dala miliyan 9.5 da aka gano cewa an same su ne ta hanyar cin hanci da rashawa. Bayanin hakan na cikin wata sanarwa da babban ofishin jakadancin Birtaniya Abuja ya fitar a ranar Juma'a. Sanarwar ta ce babban lauyan JC Mark Temple ya rattaba hannu akan wata yarjejeniyar fahimtar juna ta MOU a watan Disambar 2025 domin sauƙaƙa yadda za a dawo da kuɗaɗen Najeriya. Sanarwar ta kuma ce za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen tallafawa wani muhimmin aikin gine-gine domin amfanin 'yan Najeriya. Takaitattun labarin kenan. Kar ku manta ku yi follow, ku like, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.